والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين، نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na fassara Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Indimi Islamic Trust a nan garin Maiduguri. Yau muna 4 ga watan Ramadan, shekara 1441 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin Bature 27 ga watan 4, shekara 2020. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki ya datar da mu. Jiya mun bayar da lambar cewa za a amsa tambayoyi da aka rubuta, duk da cewa an samu tambayoyi da dama, game da muka ce idan za mu ce za mu ansa duk tambayar da aka yi, to ina ji tafsirin ma ba zai samu ba. Saboda haka za mu haƙura mu ɗauki wasu daga cikin tambayoyi waɗanda muke ganin suna da muhimmanci mu amsa su. Kowace tambaya da marubuci mai tambaya ya rubuta, ya rubuta ta ne shi a ganinsa wannan tambaya tana da muhimmanci. To amma idan abubuwa da yawa suka haɗu masu muhimmanci, to wasu za su fi sauran muhimmanci. To saboda haka waɗanda ba samu sun ji amsar tambayar su ba sai su yi haƙuri, ta yiwu mu ansa yau, ta yiwu ansa gobe. Mai tambaya ta farko yake cewa idan mutum ya sha azumin watan Ramadan da gangan ba tare da rashin lafiya ba, ba tare da wani uzuri ba, ya matsayinsa? Ma'ana watan azumi ya shigo, Ramadan, ya ƙi ya azumi. Babu shakka wanda yana da uzuri a shari'ance, idan ya bar azumi saboda wani uzuri, rashin lafiya, tafiya, baya da laifi a gurin Allah subhanahu wataala. Don wannan Allah ta'ala ya ba da dama a cikin Alkur'ani, idan azumi ya wuce sai ya rama wa iya adadin kwanakin da ya sha a cikin watan Ramadan. To matsalar tana tare da mutumin da yake da gangan lafiyarsa, ba wani uzuri ba, ba tafiya ba, haka kawai yana zaune a gari yake ya azumi. Kwana 2 ne ko 3 ne ko 15 ko nawa ma dai. To azumi ya wuce, ya matsayinsa? Abu na farko dai, wannan babban zunubi ne, kabira ce daga cikin kaba'ir. Malaman da suka rubuce-rubuce akan kaba'ir sun ambaci wannan din. Mutumin da yake musulmi ne, ya riski watan Ramadan, yana cikin ƙoshin lafiya, mazaunin gari, haka kawai ya ƙi ya azumi, to mutumin nan ya yi babban laifi, ya yi kabira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya yi gargaɗi, ya ambaci azabar mutumin da yake yana wasa da azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wata nan yana cikin bacci, a mafarki ya gani, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Wasu mala'iku suka zo suka ɗauke shi suka tafi da shi. To sai aka nuna masa wani mutum, ƙafafuwansa a rataye sama, kansa da wato kansa yana ƙasa, kuma an tsaga masa gefen bakinsa guda biyu, ana masa azaba da wannan. An rataye kafafuwansa sama, kansa yana ƙasa, kuma an tsaga masa gefen bakinsa guda biyu. To sai manzon Allah ya tambayi, menene laifin wannan mutumin? To sai mala'iku suka bashi amsa, shine mutumin da ya sha ruwa kafin lokacin shan ruwa yayi. Ya yi azumi da safe zuwa azahar, la'asar misali, ko ƙarfe 5, faduwar rana saura awa 1, sai ya sha ruwa da gangan babu uzuri, to ga irin azabar da za a yi masa. Ya yi azumin, ya wuni da azumin, amma sai ya yi gaggawa ya buɗe baki da gangan kafin lokacin buɗe baki ya yi, to ga irin azabar da za a yi masa. To ina kuma mutumin da yake azumin ma kwata-kwata bai yi ba shi? Kaga wannan yana da hatsarin gaske. Saboda haka duk mutumin da yake ya samu kansa a wannan yanayi, abu na farko ya yi nadama, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, tuba mai yawa, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya waita istighfari, sannan kuma ya rama wannan rana da ya sha, kwana 1 ne ko 2 ne ko 10, Duk ranaku da ya sha ya rama, wanda shine ra'ayin mafi yawa yawan malamai da suka tafi akai, wasu ma sun hakaito ijma'i. Ya rama wannan ranaku, wannan rana ko ranakun da ya sha, wato bai azumin su ba. To shin zai kafara ko ba zai kafara ba? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba zai kafara ba, saboda babu nasi akan wannan. A kafara ya zo ne dangane da mutumin da yake ya yi jima'i, ya sadu da iyalinsa a cikin watan Ramadan. To wannan shi wato zai yanta bawa, idan ba ya da shi zai azumi kwana 60, idan ba ya da shi zai ciyar da miskinai guda 60, kamar da hadisi ya tabbata akan wannan. To mafi yawan malamai suka ce amma idan mutum ya ci abinci ko ya sha da gangan, babu nasi akan wannan. Saboda haka idan ya rama, ya istighfari, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya wadatar. Amma Imam Malik yana da ra'ayi na daban, shi yana ganin cewa duk mutumin da yake wato ya karya azumi da gangan, ko cin abinci ne ko saduwa da iyali ko shan ruwa ne, saboda ya keta hurumin watan Ramadan, zai rama iya adadin kwanakin da ya sha, sannan kuma zai kafara na kwana 60. Sauran malamai abin da suka duba shine nassi, kuma suka ce akwai bambanci tsakanin cin abinci da shan ruwa da kuma saduwa da iyali. Saduwa da iyali ya fi girma, to shi yasa nassi ya zo a kansa, amma ci da sha da gangan kafara nassi bata zo ba, wani nassi da ya zo akan wannan. Imam Malik ya kalli wato keta hurumin watan Ramadan. Su sauran malamai abin da suka duba nassi suka duba. Saboda haka alayi hal wannan yana nuna mana cewa hatsarin wato mutum ya ci ko ya sha a watan Ramadan da gangan, tunda babu wani nasi da ya zo, idan mutum ya ci abinci a ko ya sha ruwa da gangan watan Ramadan, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya istighfari, sai ya rama wannan kwanaki, ya wadatar ko da bai kafara ba, saboda babu nasi akan wannan. To sai dai ana so ya yawaita aikin lada, yawaita azumi da istighfari na nafila bayan wannan din. Wallahu a'lam. Sai mai tambaya ta biyu yake cewa yana da bashi, wato yana bin wani bashi, kuma kuɗin ya kai nisabi, kuɗin ya zo na har kusan shekara 3. To lokacin biya yayi, to maimakon ya hada masa kuɗin a dunkule ya bashi, sai ya kasa kuɗin zuwa kashi 5, ya bashi kashi 1, kashi 2, da kaɗan kaɗan zai bashi. To ya matsayin zakar wannan kuɗin? Idan mutum yana da bashi, yana bin wani bashi, kuma kuɗin ya kai nisabi, ko kuma bai kai nisabi ba, yana da wani kuɗin, farin kuɗin a gurinsa wanda ya kai nisabi, to bashin na akwai zakka a ciki. To sai da maluma suna da wato tsari guda biyu wajen fitar da wannan zakka. Wasu suka ce ba zai fitar da wannan zakar wannan bashin ba sai ran da kuɗin ya shiga hannunsa, sai ya fitar da zakar shekara guda ko shekara nawa bashin ya yi. Wasu malamai suka ce a'a, za a kalli shi wanda kake bin sa bashi. In kana ganin cewa duk sanda ka nemi kuɗinka za ka samu, ba ka da kokonto cewa zai baka kuɗinka, zai biya ka bashinka, saboda haka ko baka karɓi kuɗin ba, lokacin fidda zakka yayi, sai kai lissafin wannan kuɗin ka bayar. Amma idan mutum yana da mai taurin bashi ne, babu tsammanin za ka samu, ko zai baka ba nan kusa zai baka ba, saboda haka sai ka bari ran da ka samu ka fidda zakarsa. To dangane da wannan tambayar da kai, a abin da ya baka in dai kuɗin har ya kai nisabi, har kuma ya yi shekara 3, saboda haka abin da ya baka sai ka lissafin ka fitar da zakarsa. Misali kana bisa naira miliyan 2, naira miliyan 2 ya isa zakka, ya kai shekara 2 ko 3, sai ya ɗauki naira 500,000 ya baka. To 500,000 ɗin nan sai ka kasa shi zuwa kashi 40, ka ɗauki kashi 1 ka bayar. Sai kuma ka jira ran da ya kawo maka naira 500,000, sai ka kasa shi kashi 40, ka fidda kashi 1, saura kuma ka jira. Domin tunda ya kai nisabi, kaga zakka ta wajaba a kanka. Abin da ya shiga hannunka sai ka fitar da zakarsa, kuma abin da bai shigo ba sai ka jira ran da ya shiga hannunka sai ka fitar da zakarsa. Abin da za ka yi kenan. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa wai aka ce da shi idan mutum ya buɗe talabijin a cikin watan Ramadan azuminsa ya lalace. Mutum yana azumi ya buɗe talabijin, to azuminsa ya lalace. Wannan zancen ba gaskiya ba ne. Wannan zancen ba gaskiya ba ne, zance ne na mutane.
Duk abin da aka za a ce da kai ya bata ma azumi yana buƙatar nassi, kuma babu nassi akan wannan. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, na buɗe saving account a Jaiz Bank, sai kuma na ga an ƙara mun kuɗi akan kuɗin da na ajiye. To inda haka ne, menene bambanci tsakanin Jaiz Bank da sauran conventional banks, bankuna na riba? E, babu shakka akwai bambanci tsakanin wato bankin musulunci da kuma bankin riba. Jaiz Bank ana ganin sa a matsayin banki na musulunci. Me ake nufi da banki na musulunci? Ma'ana suna gudanar da mu'amalolinsu a bisa ka'idoji na shari'a. Ba sa mu'amala da riba, ba sa ba da riba, ba sa karɓar riba, ba sa ba da interest, ba sa karɓar interest. Kuma suna gudanar da harkokinsu ne bisa ga ka'ida ta cinikayya. Suna samun riba ne ta hanyar wato su sayi abubuwa su sayar, ta nan suke samun riba bankuna na musulunci. Amma bankuna na riba, conventional banks, za su ba mutane bashi ne su karɓi kuɗin ruwa a kai, wanda shine ribansu. Amma bankin musulunci kasuwanci suke yi, kuɗin da ke gurinsu, ko kuɗinsu ne ko kuɗin jama'a, kasuwanci za su yi da wannan kuɗin, sannan kuma su samu riba a kai. To bankunan musulunci a abubuwa da dama, abin da ya shafi tsare-tsare, suna tafiyar da harkokinsu ne bisa ga tsari na zamani kamar bankuna na conventional, amma sai dai su suna kiyaye ka'idoji na shari'a. Saboda haka saving account a Jaiz Bank yana matsayin mudaraba, haɗaka. Abin nufi da mudaraba shine ina da kuɗi, ban iya kasuwanci ba, ko ban da lokacin in yi kasuwanci, kai ka iya kasuwanci, sai in baka wannan kuɗin ka je ka juya kana kasuwanci. Sai mu ittifaki ne da kai, idan aka samu riba, to riban nan rabi naka rabi nawa misali, ko kashi 2 bisa 3 naka, kashi 1 bisa 3 nawa, ko kashi 2 bisa 3 nawa, kashi 1 bisa 3 naka. Ma'ana mu wato mu tsaida wani percentage daga cikin riban da aka samu, mu faɗi naka in faɗi nawa. To wannan shine mudaraba. To za ka je ka juya wannan kuɗin a kasuwanci, in Allah sa aka samu riba, to sai mu raba riban da aka samu gwargwadon yadda muka yi yarjejeniya da kai. Idan kuma aka yi asara, asarar dukiya ba da ganganci ba, ba da sakaci ba, ni mai dukiya asara ta ce, kai kuma ka ba da lokaci, ka wahal da kanka, ƙarshe babu riba, ba abin da ka samu, ni kuma na asarar dukiyata. Idan babu ganganci, babu sakaci, wannan shine tsarin mudaraba. To saving account yana ƙarƙashin mudaraba. Saboda haka idan ka je Jaiz Bank, za su baka form na buɗe account. To in ka karanta a ciki akwai current account, akwai saving account. To saving account yana ƙarƙashin mudaraba. Kuɗin da ka ajiye, naira 5,500 ne ko miliyan 2 ne ko miliyan 3 ne, ka buɗe account ka sa cikin account ɗinka. To Jaiz Bank za su ɗauki wannan kuɗin su yi kasuwanci da shi, su sayi gida su sayar, ko su sayi mota su sayar. To riban da suka samu, to dama sun rubuta a cikin form abin da za su baka na riba. Misali kamar 30%. Idan an samu naira 100, 30 naka, 70 nasu. To abin da aka sa account ɗinka riban da aka samu ne. An ɗauki kuɗinka an juya, an samu kasuwanci, aka samu riba, to shine aka sa ma riba rabonka. Saboda haka wannan ba interest ba ne, ba riba ba ce. Matsalar mutane da yawa, idan sun je suna buɗe account, aka ba su form na buɗe account, ba sa karantawa. Kuma su kansu ma'aikatan ba sa yi wa mutane bayani. Kawai za ka je ne a baka form ka sa hannu. Baka san wanda irin account ka buɗe ba, ko saving account ka buɗe, amma kai ba maka bayanin me za a yi da wannan kuɗin ba. Ƙarshen wata ko ƙarshen wata 2 ko wata 3, sai ka ga ka samu alert an ƙara ma naira 1,000 ko 2,000 ko 3,000. Sai mutum ya tambayi ya kai haka, bankin musulunci kuma an ƙara mun kuɗi. To wannan ba interest ba ne, ba riba ba ce. To amma current account shi bashi ne ka baiwa banki. Ka je ka buɗe current account a Jaiz Bank, wannan bashi ne ka ba su. Saboda haka za su ɗauki wannan kuɗin su juya su yi kasuwanci, ba su baka riba akan ba, don bashi ka ba su. Idan sun baka riba akan wannan, kaga ya zamanto riba. Domin in ka buɗe current account, misali ka ajiye naira miliyan 2, idan kuɗin ya salwanta, to Jaiz Bank sai sun biya ka, don wannan bashi ne ka ba su. Amma saving account, ka je ka buɗe saving account, idan kuɗin ya salwanta ba da ganganci ba, ba da sakaci ba, wannan asara taka ce. To duk mutumin da yana ɗaukan asara Zai samu riba. Kuma idan baka ɗaukan asara, baka da riba. Current account baka ɗaukan asara, domin bashi ka baiwa banki, saboda haka ba abin da za a ƙara ma. Wannan shine a taƙaice. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa sun yi sallan azahar, wato juma'a da ta wuce kenan, a cikin jama'a. To ya matsayin wannan jam'in nasu? Maluma suna bayanin cewa in dai ana juma'a a gari, to waɗanda suke da uzuri, wasu malamai suna ganin cewa bai kamata su yi jam'i ba, kowa ya sallah shi kaɗai. Wasu kuma suna ganin a bari idan an yi sallan juma'a su yi jam'in su. Suna faɗin wannan ne saboda kar a raba kan jama'a, kar ya zama na kamar an yi wa shugaba tawaye. To amma yanzu yanayin da muke ciki a yau, juma'a da ta wuce kusan garin nan duka ba a yi juma'a ba, babu juma'a a gari. Saboda haka ya halatta ku haɗu, ku kira sallah, ku yi jam'in ku. Amma za ku yi sallah azhar raka'a huɗu. Da yawa suna tambayan cewa to in za mu yi jam'i raka'a biyu za mu yi? To ai ba juma'a za ku ba, azhar za ku yi. Saboda haka za ku kira sallah, ku yi jam'in ku, ku sallaci raka'a huɗu. Ko juma'a mai zuwa idan Allah ya sa za a yi, ba za a yi yawo ba, za a zauna a gida, abin da za a yi kenan. A kira sallah sai a hadu a yi sallah azhar cikin jam'i. Wannan ba zai zama da laifi ba, saboda duk garin ma duk gaba ɗaya babu juma'a. Sai mai tambaya ta gaba kuma ta ƙarshe wanda za mu ɗauka a yau, yana tambayar hukuncin POS. Wannan matsala ce da mutane da yawa suna tambaya a kai, saboda abin yana yawaita a gari, kuma mutane da yawa suna da buƙatarsa. Asali salin tsari na POS tsari ne da bankuna suka fito da shi saboda sauƙaƙawa kwastomarsu wato isa ga kuɗinsu. Za ka je shago za ka yi sayayya, maimakon ka yawo da cash, akwai POS, ka siya abin da kake so, ka ba da debit card ɗinka, sai ka sa shi wannan wanda ka sayi wato kaya a gurinsa, ka biya shi ta hanyar account ɗinka. Kawai wannan wata hidima ce bankuna suka samarwa kwastomansu. Ka aje kuɗinsu a kuɗinka a gurinsu. Bisa ga ka'ida sai ka je ka ɗauki wannan kuɗin kafin ka samu ka yi amfani da wannan kuɗin naka. Amma yanzu fito da wannan na'ura, ba sai ka je banki ba, za ka amfani da kuɗinka. Wannan wani sabis ne suka yi maka, wata hidima ce suka baka. Saboda haka ko da banki suka caji wani wato commission akan wannan ba laifi ba ne, in dai har abin sananne ne. Da sun baka service ne, additional service, sun maka hidima, ba matsala ta nan din. Sannan kuma dangane da mutanen da suke buɗe shago, mutum zai je banki a bashi POS, ya zo ya buɗe shago ya ajiye. To ni ba na so in je a banki in shiga layi wajen karɓan kuɗi, ko zan je ATM in karɓi kuɗi zai ci min lokaci, alƙalla in kai awa 4, 5 kafin in samu kuɗina. Saboda haka sai in zo gurin mai POS, shi yana da cash a hannun shi, dama ya buɗe shago da jakarsa ya aje kuɗinsa a ciki. Ina neman ₦10,000, sai wato in ba shi card ɗina, debit card ɗina, in ba da masa account ɗina, ya cire ₦10,000 a account ɗina. Sai ya ɗauki naira farin kuɗi ₦9,800 ko 900. ₦200 ɗin nan ko naira 100n nan a matsayin kuɗin aikinsa, kuɗin wahalansa. Wannan shine abin da ake yi. To wannan mu'amala tsakanina da shi mai POS, na zo na bashi debit card ɗina, na tura wa account ɗinsa ₦10,000 daga account ɗina, kaga na bashi kuɗi. Amma ta hanyar account na biya shi. Shi kuma sai ya ɗauki farin kuɗi ₦9,800 ko 900 ya bani. Kaga abin da ya faru, ba wani abu ne na saya a gurinsa ba, ba wani abu ne ya sayi a gurina ba, ba wani aiki ne na masa ba, ya biya ni, ba wani aiki ne ya min na biya shi ba. Abin da ya faru shine musayar kuɗi. Na ba shi ₦10,000, ya ba ni ₦9,800 ko 900. Wannan a shari'ance canjin kuɗi ne wannan.
Dama idan ka bai mutum kuɗi ya baka kuɗi, to wannan canji ne, sarf ne sunansa. A shar'ance kuma tsarin canji, ka'idar sarfu, ƙari ba halatta. Fararen kuɗi ko kuɗin da muke amfani da su a yau, naira, dala, riyal, euro, duk wannan ana kiyasta su ne akan dinari da dirham. Da manzo Allah ke cewa az-zahabu bil-dhahab wal-fiddatu bil-fidda, sawa'un bi sawa, yadan bi yadi, mithlan bi mithli. Idan zaka yi musayar wato gold da gold, dole ya zama wato nauyin su ɗaya. Baya halatta ka ba da sisin gold, silin gold guda biyu, ka karɓi guda uku, baya halatta, ƙari baya halatta, inda gold da gold. Azurfa da azurfa baya halatta a ƙari, saboda jinsi ɗaya ne, iri ɗaya ne, abu ɗaya ne. To hakan nan ma idan za ka canji dala da dala, bai halatta a yi ƙari ba. Idan za ka canji naira da naira, bai halatta a yi ƙari ba. Idan za ka canji riyal da riyal, bai halatta a yi ƙari ba. Amma idan jinsin ya bambanta, za ka canji dala da naira, ya kamata a yi ƙari, ya halatta a yi ƙari, saboda jinsin daban ne. Za ka canji naira da riyal, ya halatta a yi ƙari, saboda jinsin daban ne. To amma yanzu abin da ke faruwa a POS, naira ne ka bayar, naira kuma aka baka. Canji aka yi, saboda haka a ka'ida ta shari'a, ƙarin da aka yi da bai halatta ba, ya zama riba. Wannan shine asalin matsalar. To, wasu malamai suna ganin cewa, eh, haka ne, to amma mutumin nan da ya zo ya buɗe shago, ya zo ya buɗe shago, yana biyan shago, kuma mutane suna amfana da abin da yake. Maimakon mutum ya je ya zauna ya jira a layi, ya jira layi ATM tun daga safe har zuwa azahar ko la'asar, ya bar aikinsa, ya bata lokacinsa, ya sha wahala, ya ji yunwa, amma yana zuwa minti 5, minti 2, minti 3, an biya shi, ya samu biyan bukatarsa kuma ya ba da naira 100 ko 200. Kuma mutumin nan aiki ya masa, saboda haka ya halatta ya caji naira 100 ko 200 akan wannan. Ra'ayin wasu malamai kenan. Amma gaskiyan al'amari, wato duk abin da yake ka'ida ta shari'a zahiri karara, nassi karara ya zo ya haramta shi, to halatta shi ba da nassi ba zai wahala, yana da wahala. Alal aƙalla wannan al'amarin akwai shubuha. Saboda haka in mutum in ba larura ce ta sa ba, to bai kamata a yi wannan harkan ba. Shi kansa wanda zai buɗe shago ya zauna, shi kan da wanda zai je a bashi kuɗin, in ba larura ce wata buƙata ce ba, to bai kamata a yi wannan ba. Wannan idan ya zama da ba samu jinkiri ba. Me jinkiri? Misali ka zo, ka ba da debit card ɗinka, ka tura wa account ɗinsa naira 10,000, sai ce wallahi yanzu kuɗin da ke gurina ba zai isa ba, ka je ka dawo an jima. Qat'an babu saɓani, wannan bai halatta ba. To dama ciniki ana yi ne yadan biyadin, mislan bi misl, nan take a sarfu canji. Idan kuka rabu kafin ɗayan ya ba da kuɗi, kafin ɗayan ya ba da kuɗi aka rabu, to cinikin ya baci, mu'amalar ta baci. Saboda haka idan ka je kai tsaye ka bayar kuma nan take aka baka, to shine ake saɓani akai. Amma ka je ka ba da kuɗin, ko kuma shi ya baka farin kuɗin, kai account ɗinka ka ce ba kuɗi, gobe za ka zo ka sa masa, to wannan bai halatta ba. Dole a majalisi nan take za a yi. To idan aka samu majalisin, shin ya halatta bai halatta ba, to shine sabanin da aka yi. Ni dai iya fahimta ta, kuma na tattauna da malamai da yawa, masana na tattalin arziki, to da yawansu su haramta wannan da. Dama dama abu dai ne zai sa ya zamanto dama dama. Menene shine? Idan ya zamana an ba da token amount, wato kuɗi kaza, ba za a yi la'akari da yawan kuɗin da za a baka ba. Za abin da ke faruwa yanzu, ni na zo na karɓi naira 10,000, na ba a debit account dina, na ba da debit card dina, na sa account naira 10,000, zai caje ni naira 100. Idan wani ya zo ya ba da debit card ɗinsa, ya sa naira 20,000, ya ba shi naira dubu, in ya tashi bashi zai ba shi naira 19,800.
zai ce caje shi naira 200 akan kowane 10,000 naira 100. Idan wani ya zo zai karɓi naira 30,000, akan kowane naira 10,000 zai caje shi naira 100, zai zama to naira 300. Kuɗin yana karuwa, abin da za a caje ka yana karuwa. Yawan kuɗin ake dubawa. In dai sabis ake dubawa, kaga ya kamata a sa, bai kamata kuɗin wahalan da yi akan naira 10,000 da naira 20,000 da naira 30,000, 50, ai duk kusan ɗaya ne. Ka sa ka fitar, ya lissafin kuɗi ya ba, duk kusan wahalan ɗaya ne, ba wani bambanci. In dai sabis ne. To idan ya zama na misali yanzu an sa naira 100 ko naira 50, babu bambanci tsakanin mutumin da yake ya nemi naira 10,000 aka bashi, ko 20,000, ko 30,000, ko 50,000, to wannan kaga ya zama tun me service fee, wahalan kuɗinsa, wannan dama dama, wannan shi ma dama dama ne. To amma tsarin da ake tafiya a yau, mutum zai zo ne zai karɓi naira 10,000 a caje shi naira 100, wanda zai karɓi naira 20,000 a caje shi naira 200, wanda zai karɓi naira 30,000 a caje shi naira 300. Kuɗin yana karuwa, cajin yana karuwa, kuma canji ne aka yi. Kaga wannan akwai iskali, alal aƙalla akwai shubuha. Musulmi kuma kullum ana so ya nisanci akwai abin da yake akwai shubuha a ciki, domin idan mutum yana dawwama a cikin shubuha, to wata ran zai fada cikin haram, wata ran zai samu kansa cikin haram, babu shakka. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana dace. Duk da cewa lokaci ya tafi, amma mun sa ka'idar cewa kullum idan mun zo za mu ɗan yi tsokaci kaɗan akan abin da yake tafiya na wato wannan annoba ta coronavirus. Wannan annoba da Allah ta'ala ya jarrabi al'umma da ita, akwai darussa da yawa ya ku al'umman musulmi. Duk abin da Allah ta'ala yake kaddarawa, duk abin da Allah ta'ala yake tsarawa, ga mu'mini akwai darasi a ciki. Duk yanayin da zaka samu kanka a ciki bai kamata ya wuce haka babu darasi ba. Akwai darussa da yawa cikin wannan annoba. Daga ciki, wannan annoba Allah madaukakin sarki yana nuna mana wannan rayuwar duniya ba komai bace. Dama wannan ita ce ka'ida. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahun. Allah ta'ala ya wasafta rayuwar duniya a cikin Alkur'ani a gurare da dama, wasa ce, shagali ne, ba komai ba ne, rudani ne, yaudara ce. Kada ku damu da rayuwar duniya. Lahira shine, gidan lahira shine komai, ku nemi lahira, ku yi shirin lahira. Duniya ba gurin jin daɗi ba ne, ko ka samu jin daɗin da wahala a ciki. Duk wani jin daɗin duniya da wahala a ciki, mulki ne, dukiya ce, ilimi ne, da wahalansa a ciki. Babu jin daɗi tsantsa sai a lahira. Babu farin ciki tsantsa sai a lahira. To Allah ya kaddara duniya na ba gurin jin daɗi ba ne na in maka ji jin daɗi temporary ne, yau ka ji daɗi, gobe ka sha wahala. Yau kana lafiya, gobe ka rashin lafiya. Yau wani abu ya bata ma rai, gobe kai farin ciki. Amma kullum kana farin ciki ba zai yiwu ba. Kullum cikin koshin lafiya ba yiwu, dan Allah bai tsara duniya ta zama ta gurin jin daɗi ba. To ina matsalar take? Mu ne muke ganin cewa muke so mu mai da duniyan nan ta zama ta gurin jin daɗi. Ba ma son wahala, ba ma son rashin lafiya, ba ma son bakin ciki, kuma Allah bai kaddara duniya ta zama haka ba. To shine Allah ta'ala ana cikin tafiya zai kaddara wani abu ya nuna wa mutane a aikace duniya nan babu tabbas. Yau ka kalli yanayin da duniya ta samu kanta a ciki a yau. Mutane suna ta asara, ƙasashe, kamfanoni, manya-manya suna asara, suna koran ma'aikata. Shekarun jiya nake karantawa wani ya rubutu akan irin jiragen, wato kamfanonin jiragen sama inda yanzu ba jigila suke sallama ma'aikatansu. Ake cewa ba da jimawa ba, matuƙa na jiragen sama wajen mutum 9,000 za su rasa ayyukansu. Wannan matukan kenan fa, banda ma'aikatan jiragen, kamfanin jirgin. To duk kusan manya-manyan kamfanoni haka ne, kasuwanni sun tsaya. Sannan yau kana da mulki, mulkin nan ba komai ba ne. Yau masu mulki ba sa jin daɗin mulkinsu. Wasu masu mulki sun kamu da wannan cuta sun je sun kulle kansu. Hakan in kuɗi gare ka, To kuɗin nan yau ba zai maka amfani ba. Da ci alal misali a Najeriya yau, manya idan suka kamu da rashin lafiya, nan take su ɗauki jiragen su sai kasan waje. Saboda ciwon kai mutum ya je kasan waje, matarsa tana da ciki saboda awo a kai ta kasan waje, yaronsa ya yi zazzaɓi a kai shi kasan waje, saboda kawai ya gwada lafiyarsa lau, sai je medical check up, sai je a gwada shi ko akwai matsala ko ba matsala, lafiyarsa lau, saboda akwai wadata. A hau jirgi a je a sauka a five stars, five star hotels, sannan kuma wato asibiti na wato na duniya na ƙarshe. To amma yau a Najeriya idan mutum komai kuɗinsa, idan ya kamu da wannan cuta ina za shi? Ko bai kamu da wannan cuta ba, ya yi rashin lafiya ina za shi? Ga kuɗin amma ba zai biya masa buƙata ba. To Allah zai nuna, Allah ne yake nuna ikonsa, yake nuna masa, yake nuna wa masu kuɗi dukiyar nan ba ita ce komai ba. Ta yi da dukiyar taka amma sai Allah ya hana ka jin daɗin duniya. To wannan shine lokacin. Dama talaka ba maganin su. To a taƙaice darasi da za mu koya daga cikin wannan annoba ya ko al'ummar musulmi, wannan rayuwar duniya ba komai bace, babu tabbas. Saboda haka ga mai hankali ya shirin lahira. Ka nemi duniya amma kada ka manta lahira. Wabtaghi fi ma ataka Allah daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi duniya amma kar ya zama ta duniya ita ce kan gaba. Duniya ta zama ita ce ginshiki. Yanzu da yawa mun maida duniya ita ce ginshiki. Domin mutum ba zai wasa da al'amarin duniya ba, amma yana wasa da al'amarin lahira. Duk wani sharadi na duniya an sa masa sharadi don ya samu duniya, yana cika wannan sharadin. Amma idan aka samu bashi sharadi wajen addini baya cikawa. To wannan annoba ta nuna mana a fili cewa wannan rayuwar duniya ba komai bace. Kuma rayuwar duniya nan ba tabbas. A cikin minti da Allah zai iya canza komai da komai. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu ci wannan jarrabawa, kuma Allah ya yi mana wannan bala'i. Muna nan muna cikin suratul Araf. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 117. Yau kuma za mu ci gaba daga aya ta 118, amma za mu sake karanta aya ta 117 domin tana da alaka da aya ta 118. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa auhayna ila Musa an alqi asak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa wa auhayna ila Musa, muka yi wa Annabi Musa wahayi, an alqi asaka, cewa ka jefa sandarka, idan ka jefar da ita, ka jefar da ita, fa idha hiya, sai ga ita za ta zamanto maciji, talqafu, za ta lanƙume, za ta haɗiye ma ya afikuna, abin da matsafan suke aikatawa na ƙarya. Jiya mun yi bayanin cewa Al-ifku shine kawar da abu daga hakikaninsa. To shasa Allah ta'ala, wato shasa ake kiran ƙarya al-ifk. Sannan kuma a nan wannan aiki na tsabi da suka aikata, Allah ta'ala kira shi ya afikuna, domin abin da suka nuna ba shine hakikanin al'amarin ba. Sun jefa igiyoyi ne, sun jefa sanduna ne, kuma a sandunan suke, a igiyoyin suke, amma suka nuna wa, suka tsafa idon mutane, mutane suna ganin su a matsayin macizai. To kuma wannan sun canja hakikanin al'amari. To shi yasa Allah ta'ala wato ya kira wannan ma ya afikuna. Fa idha hiya talqafu, za ta haɗiye. Lokacin da wato matsafa na Fir'auna suka jefa igiyoyi masu yawa, suka jefa sanduna masu yawa, duk suka juya macizai a idon jama'a. To shine Allah ta'ala ya faɗa wa Annabi Musa alaihi salam, ka jefa sandarka. Sai Annabi Musa alaihi salam ya jefa sandarsa. Daga nan ta juya ta zamanto maciji, tana haɗiye dukkan sanduna da igiyoyi da suka jefar. To matsafan suna tsaye suna kallo, nan take ta haɗiye su gaba ɗaya. Kuma bayan ta haɗiye su, sai Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki, ya sa hannu ya kama wannan macijin, yana kamawa ta koma sanda na farko, ta dawo sandanta kamar da yake a da kafin ya jefar da ita. Kuma malamai suka ce bayan ta haɗe waɗannan igiyoyi da sanduna gaba ɗaya, kuma da Annabi Musa ya doki wannan sandar, kuma sandan nan tana nan babu abin da ta ƙaru. To igiyoyin nan da sandunan nan ina suka tafi? To Allahu alam, wannan iko ne na Allah subhanahu wataala. To matsafa suka ga wannan din. To shine Allah ta'ala yake cewa fa waqa al, sai gaskiya ta bayyana, wa batala, ya lalace, ma kanu ya'maluna, abin da sun kasance suna aikatawa. Waqa'a wato a larabci faɗuwa ne, amma yakan zo da ma'anan wato aukuwa, kamar faɗin Allah subhanahu wataala wa inna ad-dina lawaqi, ma'ana ranar sakayya, ranar tashi alƙiyama, wato wannan rana za ta wakana, ma'ana a nan wato aukuwa ake nufi. Sannan waƙa, wato fi'ilin waƙa yakan zo da ma'anar wato tabbata. Faqad waqa, kamar faɗin Allah subhanahu wataala faqad waqa ajruhu ala Allah, yani ma thabata ajruhu inda Allah, la dassa ta tabbata gurin Allah subhanahu wataala. To ma'ana malamai suka ce abin nufi da fawaqa alhaqu, wato gaskiya ta auku ko kuma gaskiya ta bayyana. Wa batala, ya lalace, ma kanu ya'maluna, abin da matsaban suka kasance suna aikatawa, sun jefar da iguna, sun jefar da wannan sanduna, amma duk bai yi amfani ba, ya zama aikin banza. Sandar Annabi Musa alaihi salam ta haɗiye gaba ɗayansu. To sai Allah ta'ala yake cewa faghulibu hunalika, sai aka rinjaye su a can, wanqalabu, suka juya suka koma sagirina, suna kaskantattu. Faghulibu, nan take aka galabce su, aka samu nasara a kansu. Alfawu littaqib, Annabi Musa alaihi salam yana jefa sannan take ta haɗiye gaba ɗayan su ba tare da bata lokaci ba. To kuma ana yin wannan, to aka rinjaye su, Annabi Musa alaihi salam ya samu nasara a kansu. Allah ta'ala yake cewa hunalika, wannan ismu ishara ne lil makan, ma'ana wannan gurin da suke a nan gurin ba wani guri ba, nan take, domin kowa ya ga abin da yake faruwa. Kuma ta nan ne Allah ta'ala ya tsaye da hujja, kowa yana ji yana gani. To da aka rinjaye su, wanqalabu, suka zama sagirina, kaskantattu. Asalin inqalaba ma'ana komawa. To amma a nan malamai suka ce abin nufi shine sara, inqalaba ma'ana sara, wanqalabu sagirina, suka zamanto kaskantattu nan take, domin sun zo suna ganin cewa Annabi Musa alaihi salam ba abin da ya iya, babu abin da zai iya yi, su ne matsafa, su ne masana, su ne masu iko, su ne masu wato masu gadara, za su samu nasara kan Annabi Musa alaihi salam. To amma da gaske ta bayyana, Annabi Musa alaihi salam ya samu nasara kansu, suka samu kansu a cikin kaskanci. To wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya saharatu, matsafan suka faɗi, sajidina, suna masu sujada. To suka ga gaskiya ta bayyana, nan take suka faɗi suka yi sujada. Don me suka faɗi suka yi sujada? Domin su matsafa ne, sun san menene tsafi kuma menene ba tsafi ba. Sauran jama'a suna tsaye suna kallo, amma su da ke sun san kuma sun san ƙarfin tsafi, To shine suka yi tsafi irin nasu, suna jin cewa babu wanda zai samu nasara a kansu, amma nan take sanda guda ɗaya, su sun jefa da sanduna da yawa, sun ajiye igiyoyi da yawa, amma Annabi Musa alaihi salam sanda ɗaya tilo kawai ya ajiye, amma wannan sandar ta haɗiye gaba ɗaya, suna ji suna gani a zahiri. To shine da hakan ya auku suka ce lalle wannan ya fi ƙarfin sihiri, domin sun san sihiri, wannan ba sihiri ba ne. Saboda haka sai Allah subhanahu ta'ala ya jefa imani a cikin zukatansu, suka faɗi suka yi sujada. To a lokacin da suka yi sujada, kaga sun imani kenan ko? To amma to me yasa Allah ta'ala ce wa ulqiya saharatu, matsafa? Allah ya kira su matsafa bayan sun yi sujada, bayan sun yi imani. To shine malamai suka ce wannan bi itibari makana, lura da halinsu na farko. To sha sa Allah ta'ala ya kira su a matsayin matsafa. Suka faɗi suka yi sujada, suka yi imani. Qalu, suka ce bayan sun yi sujada a aikace, duk wanda ya ga cewa yanzu sun mika wuya ga al'amarin Annabi Musa alaihi salam, sannan kuma suka furta da bakinsu. Dama imani baya tabbata dole sai idan an furta qulu la ilaha illallah, dole an faɗa da baki. To shine suka bayan sun nuna imani a aikace, suka kuma tabbatar da wannan da bakinsu. Qalu, suka ce amanna, mun yi imani bi rabbil alamina, da ubangijin talikai. Sun faɗi irin abin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je gurin Fir'auna, me ya ce da shi? Ce inni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai. To shine su ma matsafa suka maimaita irin abin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa dangane da wasafta Allah, dangane da tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Malamai suka ce ana wa ulqiya saharatu sajidina, matsafa suka faɗi suka yi sujada. Wannan kadai ya isa ya tabbatar da imaninsu. Amma mecece hikimar da ta sa suka ce qalu amanna bi rabbil alamin? Abu na farko, kamar da muka yi bayani, dole imani an tabbatar da baki. Sannan abu na biyu, kada sauran jama'a da suke tsaye suna kallon su su ɗauka cewa sun faɗi sun yi sujada ne don Fir'auna. To shine suka faɗi da bakinsu qalu amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Wannan sujada da muka yi mun yi ne ga Allah madaukakin sarki, ba dan Fir'auna muka yi wannan sujada ba. Kuma da wannan a aikace da kuma zance imaninsu ya tabbata. To waye ubangijin talikai? Shine suka ce rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da kuma Haruna. Allah da ya halicci Annabi Musa, Allah da ya halicci Annabi Haruna, kuma ya aike su a matsayin manzo. To mun yi imani da wannan Allah da ya aike su, domin imani wato gaskiyarsu ta bayyana, ya bayyana gare mu Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne. To suka tabbatar da imaninsu. To daga nan qala fir'aun, sai fir'aunu ya ce amantum bihi, shin yanzu kun yi imani da shi qabla an adana lakum, kafin in baku izini? Inna hadha, lalle tabbas wannan lamakrun, babu shakka makirci ne, makartumuhu, kuka kulla shi, fil Madinati, a cikin gari, litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da mutanen garin daga garin. Fa sawfa ta'lamuna, saboda haka da sannu za ku gani, ma'ana da sannu za ku shiga taitayinku. Kafin a mu fassara wannan aya, kun ga abin da Fir'auna ya so ya yaƙi Annabi Musa alaihi salam da shi shine tsafi. Ya tsara matsafa, ya tuka bi kulli sahirin alim, a wata kira'ar bi kulli saharin alim. Duk wani ƙurarren matsafi a kawo su, aka kawo su, suka yi abin da suka yi, ƙarshe Allah madaukakin sarki ya baiwa Annabi Musa alaihi salam wato nasara, ya tabbatar da shi annabin Allah ne. Wannan ya nuna mana ‘yan uwan musulmi wato hatsarin tsafi. Dama shine amfanin fassara Alƙur'ani, ɗaukan darasi da izina daga cikin labarai da suka gabata, daga cikin labaran annabawa da kuma mabiyinsu da suka gabata. Kuma abin da ya faru a baya a zo a haɗa shi da rayuwar mutane ta yau, domin abin da ya faru a baya ya zamanto darasi ga mutanen yau. Tsafi hatsari ne babba.
Aikata tsafi, yin tsafi haramun ne, koyar da tsafi haramun ne, koyon tsafi haramun ne. Babu kokonto akan wannan, babu sabanin malamai akan wannan. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abu laifuffuka guda bakwai masu halakar da mutane. Manzon Allah ce al mubiqat, kowanne ɗaya daga cikin su zai halakar da mutane, zai zama to sanadiyar halakar al'umma. Manzon Allah ya ce ashirku was-sihr. Abu na farko da manzon Allah ya ambata shine shirka, abu na biyu da manzon Allah ya ambata shine tsafi. Kuma tsafi gaskiya ne. Akwai tsafi wanda yake na rufe ido, irin wanda mutanen Fir'auna suka yi, sihir takhil. Sannan kuma akwai tsafi wanda yake gaskiya ne, hakika ne, wanda galibi matsafa suna amfani da aljani ne su cutar da mutane, imma a jefa mutum rashin lafiya, ko a raba mace da mijinta, ko kuma a bata kasuwancin wani, ko don wani Allah ba shi ilimi a tsafa shi, a bata mata karatun, a bata masa karatunsa, ko a bata wa mai mulki mulkinsa, ko a bata wa mai dukiya rayuwarsa. Tsafi wato yana da tasiri a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, gaskiya ne. Amma kuma tsafi baya aikinsa sai da izinin Allah subhanahu wataala, sai da yardan Allah subhanahu wataala. Wannan shine aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Amma kuma abin takeici, yau tsafi ya yawa a cikin al'umma, kuma dalilai da suka sa ana tsafi suna da yawa. Mata suna yi wa mazajensu tsafi saboda mallakansu, suna yi wa kishiyansu tsafi saboda cutar da su, su raba su da mazajensu. ‘Yan kasuwa suna yi wa ‘yan kasuwa ‘yan uwansu tsafi saboda idan suka ga wani Allah ya masa wadata, Allah ya buɗe masa kasuwancinsa. Haka na ‘yan siyasa dama ba maganarsu. Kamar ya zamanto ka'ida, ba zai yi ka zamanto wato ka hau wani mukami na siyasa ba, ka samu wani mukami na siyasa ba, dole sai zamanto ka zamanto fitaccen matsafi, sai wanda Allah ya kuɓutar da shi. Ba zai yi a ce dukansu ba, ta yi a samu nagari wanda Allah ta'ala ya kuɓutar da su, amma kam mafi yawa za ka tarar da cewa in mutum shiga siyasa yana neman mukami, yana ganin abu na farko shi ne ji gurin matsafa, wato anu a yi masa tsafi. Kuma tsafin nan da ake yi, tsafi ne mai muni da ake yi, har wani sali yakan yi matsayin da za a binne mutum da ransa, za a binne jariri da ransa, za a sha jinin jariri, ba abin da ba za a yi ba. Ana liwadi, liwadi da ake yi wanda yake yaɗuwa a gari da yawa, ana yi ne saboda neman mukami, neman dukiya. Babu abin da ya kawo wani illa kawai saboda tsafi. Har ya kai matsayin da da yawa daga cikin manya a ƙasa masu neman mulki, masu neman wadata, hatta tsafe-tsafen da ake yi a ƙasashen musulmi suna gani ba zai wadatar ba, ba zai biya buƙata ba. Suna zuwa China saboda tsafi, tsafi na maguzawa, na maguzanci. Ana zuwa ƙasar Indiya saboda tsafi, tsafe-tsafe na maguzawa, na maguzanci. Duk wannan ba kuma ya kawo illa kawai rashin imani, rashin tsoron Allah subhanahu wataala, rashin sanin rayuwar wannan duniya. Ta yi mutum ya je ya tsafi, ya binne mutum da ransa, ya sha jini, ya yi komai, amma bai samu mukamin da yake so don ba. Gashi kuma ya bata imaninsa. Kuma galibi in ba wanda Allah ya so shi ba, duk mutumin da yake ya shiga cikin tsafe-tsafen nan, to sai wannan ya rufe masa zuciyarsa, abin da yake zai wahala ya tuba ya koma ga Allah har ya mutu akan wannan. Kamar da Allah ta'ala yake cewa kalla barrana ala qulubi ma kanu yaksibun. Yau tsafi, gobe tsafi, jibi tsafi, kullum tsafi. To wannan ya taru ya rufe masa zuciyarsa, ba zai ga hasken imani ba. In ya ji malamai suna wa'azi sai ce ai dan ba san duniya ba ne. In ya ji malamai suna wa'azi dan ba su samu ba ne, har yana musu izgilanci. Dan me? Dan Allah ya riga ya toshe masa zuciyarsa, Allah ya masa rufi akan zuciyarsa, ba zai imani ba. To Allah ya tsare. Kuma babu abin da za a yi wato a kare mutane daga sharrin tsafi sai fa idan an karantar da mutane tauhidi, tauhidin Allah subhanahu wataala, a karantar da su imani, a karantar da su tawakkali. Duk abin da mutum zai yi idan Allah bai bashi ba, ba zai samu ba, sai idan Allah ya bashi. Ko baka yi komai ba, idan Allah ya baka zaka samu. To gina musu wannan tauhidin shine zai tsare mutane daga fadawa cikin wato tsafe-tsafe. Kuma a karantar da mutane hatsarin tsafin. Zaka cutar da wasu, Karshe ka cutar da kanka, har ya kai matsayin da wani baya sallah. Ka'idar tsafin yi aiki ya daina sallah, sallah asubahi ko sallah azhar ko la'asar, ko ya riƙa sallah babu alwala. Za ka tarar da kuna zaune da mutum tun da safe har yamma kuna zaune guri guda, lokacin sallah na yi zai tashi ya sallah, jama'a suna alwala, shi baya alwala. Me yasa? Saboda matsafinsa ya ba shi ka'ida, in yana so tsafin yayi aiki to kar ya sallah, kar ya sallah da alwala. Ya kuskura ya yi sallah da alwala, ta wani tsafin ba zai aiki ba. To kaga dan kai tsafin ba lalle ba ne ka samu biyan buƙata. Kila wani ya ba ne mutum bai samu biyan buƙata ba, wani wanda bai yi wannan din ba ya samu biyan bukatarsa. Saboda haka muna kira ga ƴan uwan musulmi, manyan su da ƙananan su, su yi tsoron Allah subhanahu wataala, su kauce wa abin da zai bata musu imanin su, ya bata musu duniyar su da lahirar su. Duk abin da ka samu a duniyar nan abu ne takaitacce, na temporary ne, za ka bari ka koma ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ta'ala zai maka hisabi akan duk abubuwan da ka yi. Kuma gobe kiyama hisabi ne, babu aiki. A gobe kiyama aka kama ka da laifi, lokaci ya riga ya kure, musamman abin da yake ana kwatanta shi kafirci. Wa ma kafar Suleiman walakin shayatin kafaru. Allah shi tsafi kafirci ne. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu da kuma imanin al'umma musulmi gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana wannan annoba, wannan bala'i, kuma mana sauƙi, kuma mana ɗauki. Mutanen da suna cikin kunci, Allah ta'ala ya kawo musu sauƙi, ya hore musu rayuwarsu. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.